Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, ina muku sallamar musulunci. Kamar yadda kuke gani tare da mu, malaminmu ne Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, kuma malama yana daga cikin alhazan da suka sami zuwa aikin hajjin bana. Za mu so malam cikin kalmomi takaitattu, malam ya faɗa mana waɗanne darussa ne kam musulman da suke aikin hajji da ma waɗanda suke zaune a can gida Najeriya za su koya na lamarin tauhidi, kaɗaita Allah, ba don komai ba saboda bakandamiyar zikiri a aikin hajji shine labbaik Allahumma labbaik, kuma cike yake da tauhidi. Malam, za mu so mu ji daga gare ka darussan da za mu koya daga aikin hajji kan lamarin aƙida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kar kai shirka da ni da kowanne abu. Kuma ya bashi umarnin tsarkake ɗakinsa ga masu ɗawafi da masu kuma tsayawa suna bautawa Allah da itikafi. Don haka kaga ashe kenan aikin hajji yana tare da tauhidi. Ta ɓangare na biyu, in ka kalli abin da ya shafi ɗawafi, kafin ma mu je ɗawafi, maganar da ita talbiya, farko abin da ke cikin To kuma wannan kololuwar tauhidi kenan. In ka taho ka gama dawafi, zaka ga mu dan dawo gun dawafi, zaka ga hatta raka'a biyu da ake yi ta dawafi, me ake karanta a ciki? Qul ya ayyuhal kafiru da kuma qul huwallahu ahad. Shi kansa wannan ya nuna maka me muhimmancin tauhidi a harkar aikin haji. In ka tafi sa'ayi, haka zaka gani. In kana hawa Safa, me kake cewa? La ilaha.